Ya ce bayan haka, ku sani al'ummar musulmai, musulunci fa ya zo ne don i kawo abin da zai zama al'umma maslaha. Duk wani abu da zai mai kamala ne na cikar maslaha na alkhairin ɗan adam a duniya da lahirarsa, abin da musulunci ya zo ya kenan. Kuma ya zo ne musulunci don i kawo da barna da fasadi. Duk wani abu da zai kawo kaskanci da wulakantuwa da raguwar fasadi da barna a cikin al'umma ga ɗan adam baki ɗaya, ba ma lailai musulmi ba, abin da musulunci ya zo ya yi kenan. Babu wani abu bayan Allah da zai sa mu samu kusaci ga Allah subhanahu wataala har mu shiga gidan rahama, mu samu shiga aljanna, face sai da wannan addini ya mana bayaninsa fulla fulla. Kamar yadda babu wani abu da zai kusatar da mu da shaiɗan ko fasadi ko barna ko ta wahala a duniya ko shiga wuta a lahira, wallahi sai da wannan musulunci ya gargaɗe mu, ya mana bayanin yadda za mu guje shi. Kar mu mance bayan Allah, musulunci ya ban mu akan hanya ɗoɗar faraƙal, babu wani duhu a cikinta. Daren wannan hanya ta musulunci tamkar take rana ce ta take. Hanyar musulunci kamar rana ce ta take. Ba wani rikici, ba wani gumu-gumu, ma'ana rashin gane me ake nufi, babu wani a musulunci. Kai babu mai kaucewa wannan hanya ta musulunci in ba dama can halakakke ba ne mara rabo.